Da sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga ta nan ba ta kare ba.
Ferai zai soma gabatar muku da labaransa. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaran namu na sashen Hausa, inda za mu soma sanar muku cewa dai ofishin kiwon lafiya na ƙasar nan ya samu wani tallafin kayayyakin aiki wanda ya fito daga hannun USAID, wanda kuma aka yi bikin karɓar wa'innan kayayyakin a gaban jigo na ofishin kiwon lafiya na ƙasar nan. Shin kowane irin kayayyaki ne haka? Ƙarin bayani a kai.
Wannan taro, kamar yadda kun ka gane shi, taro ne da mun ka gayyaci partenaire kinmu ministère de la Santé da USAID don mu zo mu yi remise officielle ta wannan kayan aiki kamar yadda kun ka gani na likitoci. To a jimilce wannan kayan aiki da USAID ta ba da tallahi ga ministère de la Santé, abin da ya kumshi wannan kayayyaki, donc akwai concentrateur na oxygène, akwai table ta aihuwa, akwai table ta consultation gynécologique. Donc duka dai kayayyaki ne wanda ake aiki da su cikin likitoci, wanda suna ba da tallahi ga likitoci da a samu a yi aiki cikin natsuwa da kuma a yi shi da qualité.
To madalla, daga nan gida Nijar za mu karkata akalar shirin namu inda za mu leƙa a ƙasar Sudan, wanda a cikin ƙasar Sudan wasu 'yan ta'adda sun kai hari a nan garin Kuwait da kuma Khartoum a ranar Litinin, inda 'yan ta'addar suka isa a Sudan, musamman ma a ofishin jakadar wanda ke Khartoum babban garin, wanda hakan ya janyo rashin rayukan al'umma da dama ta sanadiyar tarwatsa garin da aka yi. Wannan kuwa ya fito ne daga ofishin ministan da ke kula da ƙasashen ƙetare da kuma Kuwait, inda ya isar da wannan sanarwa. Dangance da haka, wannan harin da 'yan ta'adda suka kai a cikin ƙasar Sudan, wanda a ranar 15 ga watan April jami'an tsaro na Sudan tare da jami'an na FFR waɗanda suka jajirce suka kara musamman ma da su, wannan a nan ɓangaren ma mutum 120 ne suka rasa rayukansu. An tafka babbar asara a garin Sudan ta sanadiyar hare-haren da 'yan ta'adda suka kai. Dangance da haka dai magabata na wannan ƙasar suna masu nuna rashin jin daɗin su dangance da wannan al'amarin da ya gudana a cikin ƙasar Sudan, wanda kuma hakan ya sa dai suka miƙa kiransu da babbar murya zuwa ga al'umman ƙasar Sudan da su dafa ma sojojin ƙasar, su kama musu domin ganin cewa zaman lafiya ya ƙara dawwama a cikin ƙasar Sudan. To Ubangiji Allah ya kyautata. Sai kuma mu sanar muku cewa dai shekaru 22 kenan da kamfanin Airtel aka girka shi a nan ƙasar, wanda kuma a tsawon nan shekarun yana tafiyar da ayyukan nasa yadda ya kamata, wanda a kowane lokaci yake bullo da fusa'o'i iri daban-daban domin faranta zukatan abokanan mu'amalarsu, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da abokin aikin namu Hamisu ya haɗa.
Makasudin taron shine bayyana waɗansu tsare-tsare na kamfanin na Airtel. Akalla shekaru 22 ne kamfanin yayi yana gudanar da ayyukansa a Nijar. Kirarin kamfanin a shekaru 6 da suka gabata shine réseau de smartphone, sai dai yanzu kamfanin ya canza wannan kirarin.
Réseau de smartphone. Wannan shine tsarin da Airtel ta girka a tsawon shekara 6 na baya lokacin da ta sa 3G da 4G a cikin Niger. To yau alhamdulillahi wannan tsari ya kai ci gaba. Ci gaban Airtel yana tare da ci gaban manhaja ta duniya, wadda duk lahirin ƙasashe na duniya suna ci gaba da nazari, suna ci gaba da ba kiliyankinsu abu wanda annan muhimmanci na cikin zamani. To yau cikin zamanin muke cikin shi, shine Airtel ta tsaro wannan wanda take ce ma Airtel au-delà de l'imagination.
Menene a Airtel au-delà de l'imagination? Kamar Airtel tana fiye ga tunanin da client suke da shi bisa ga harkar tsarin kasuwanci, bisa tsarin abin da za mu ba 'yan kiliyankinmu su yi amfani da shi, shine au-delà de l'imagination, fiye da tunaninku.
Kamfanin na Airtel ya ƙara zuwa ma abokanin hulɗarsa da albishiri na sabon ci gaban zamani, yadda za ka iya amfani da lambar ka ba tare da layin waya ba.
Yanzu cikin wannan tsari da ake cikin shi wanda ake ma digitalisation kenan, duk abin da ya kumshi na kasuwanci, ya kumshi na tsari na salula ba tare da an sa hannu an taɓe shi ba, shine digitalisation. To cikin wannan tsari ne yau mun ka zo don mu kawo muku wani sabon garaɓasa da ake ce ma eSIM. Menene eSIM? Kamar salulanka da lambarka ba tare da puce ba. Shine kana da salula amma akwai lamba ciki, amma babu puce cikin shi. Shine eSIM. Shine sabon tsari wanda za mu yada a cikin kasuwanci mu duka, za mu yada ko'ina tare da wannan salo, wannan kira na Airtel au-delà de l'imagination, kenan Airtel fiye da tunanin.
Kamfanin na Airtel na sahun gaba wajen zuwa da wannan fasahar a Nijar. Hakan wani ci gaba ne da ke nuna cewa tafiya ta yi nisa.
An gaishe da Hamisu dangance da wannan rahoton da ya haɗa muna. Mata dai sukan taka rawar a zo a gani, musamman mata ɓangaren al'amura iri daban-daban, kamo daga ɓangaren zamantakewa da al'amuran da suke gudanarwa na yau da kullum. Dangane da haka dai, abokan aikin namu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun zagaya domin jin ƙarin bayani dangance da yadda 'yan uwan mata suke tafiyar da al'amuran gidajensu da kuma ƙananan sana'o'i, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da muka haɗa muku. Albarkacin ranar mata ta ƙasar Nijar, mun yi tuni da 'yan uwanmu mata na cikin gidaje domin ganin irin yadda suke tafiyar da rayuwarsu da zarar safe ya waye. Madam Hajiya Indo ta muna ƙarin bayani dangane da yadda take tafiyar da al'amuran rayuwarta.
Ni dai in sahiya ta waye da na yi sallar subahi na ƙare, sai in ɗauko Ƙur'ani na in yi karatu. In na yi karatu, ina jiran yara su shirya. In sun shirya, in tashi in kai su makaranta. In na dawo, in zo in yi share-share, in yi arroser itace na, in yi shahe-shahen ɗaki, in zo in aza tukwane. In na aza, kakin su zo na ƙare abinci. In gani. Kuma daga baya zuwa da maraice zuwa la'asar haka ba ni rasa aikin da za ni.
Baya da haka, da kwai irin sana'ar da ta kama ta sarrafa sabulu da sauransu domin yin dogaro da kai.
Ina yin su sabulu, ina yin na wanka, ina yin na wanki, ina yin eau de javel, ina yin kabakuro, ina yin su vinaigre, un peu de tout duka dai ina yi.
Hajiya Indo mai kimanin shekaru 90 da aifuwa tana da aure kuma tana da 'ya'ya huɗu. Duk da shekarunta, bata zamna ba domin yin dogaro wani ya gudanar mata da ayyukan gidanta. Ta dogara da kanta domin ta tafiyar da al'amuran gidanta yadda ya kamata. Bayan dai ta yi ritaya, ta kama ƙananan sana'o'i domin yin dogaro da kai. Haka zalika tana mai miƙa kiranta da babban murya albarkacin wannan sallar ta ranar mata, tana fata ga masu hannu da shuni, haka zalika da ƙungiyoyi waɗanda ya kamata domin su dafa ma mata domin yin dogaro da kai. To madalla, masu kallon da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai mu fata ga Ubangiji ya sake sada mu da alherin sa gobe idan Allah ya so ya yarda, inda za ku tarbi abokin aikin na Musa Bano ɗauke da wasu labaran. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa min da kuma ni da na shirya na gabatar, na kan ce da ku a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen gidan talabijin Bonferey. Bonferey, duniya a tafin hannunku.